Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya da zaman lafiya. Malam, tambaya na anan ita ce, shin idan ka samu zaman tahiya a sallar Juma'a, shin ka samu Juma'a kuma za a baka ladan wanda ya Juma'a? Baka samu Juma'a ba, sai in ka samu raka'a ɗaya sai ka ciko ɗaya, ko ka samu biyu to ka samu Juma'a. Yana ana samun Juma'a ne in ma da samun raka'a biyu ko da samun raka'a ɗaya. Amma in ka zo liman ya ɗago daga ruku'un raka'a ƙarshe, duk abin da ka samu ba sunansa Juma'a. Ta cikin sujjada mutum zai iya roƙon buƙatarsa da yaren mahaifiya? Na gode. Ƙwarai, akwai malamai kamar Malam Abu Hanifa yana ga in ka ƙare subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, ko subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azma, ko kuma kai Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqina, ko sauran addu'o'i da suka zo a cikin sujjada. To kuma ko ta buƙata da kake so ka gaya wa Allah kuma kai baka iya Larabci ba, to sai ka yi ta da yaren da ka iya, don a lokacin kana magana ne da Allah. Dama an hana yin magana da wani ne kana sallah, amma in Allah kake magana da shi, ai a cikin sallah ne. To sai ka ce, Allah, damuwa ta shine kaza kaza kaza, ka yaye min. Allah, bakin ciki na shine kaza. Allah, abin da ya dame ni shine kaza. Gidan haya Allah, ko kangararre, ko ƴaƴa na ba samu miji ba, ko ina kasuwanci na yana karyewa Allah, ko matata tana damuna, Allah ka gyara halayenta, ko ƴaƴana, ko kasuwanci na, ko sana'ata, ko addini na yana rawa, Allah ka tabbatar min da shi. Allah kaka bari na fita musulunci, Allah kaka bari na rauni, Allah kaka bari na bar tafarkinka, Allah ka tsare na asarar duniya da lahira. Shi abin da ake gudu, ba a so mutum ya dinga kai buƙatar duniya wulaƙantacciya gaban Allah. Isa ga duk sanda za a ambaci duniya sai an faɗi lahira ya gabata. In ka ɗago daga sujjada kana cewa rabbi gifirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni wajburni warfa'ni. Kaga sai da ka gabatar da gafara kafin ka zo warzuquni. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Amma fa minan nas man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Ne cewa a bashi duniya kadai ba fa zai samu lahira ba kuma. To da haka kada mutum ya ɗauki buƙatar duniya ya ji sujjada ka gaya wa Allah duniya kadai, ka dinga gaya masa lahira tukunna, sai kuma ka ɗan raƙo duniyar. Allah, so nake in cika da imani, so nake in kyakkyawan ƙarshe, so nake in ka yarda da ni, so nake ka gafarta mun, kai mun gafara. Kuma Allah, a duniyar ma kaka hana na abin da zan ci in sha, in sutura, in magani. Halas. Amma ni sai ta kwasowa Allah kuɗi, a aba kuɗi ne, kuɗi dama na Allah suke, kuɗi ba wani abu bane. Allah ce na ga dama na saki kuɗi kowa lalacewa zai. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi la baghaw fil ard. Allah ce na saka muku arziki lalacewa za ku. Kowa ya arziki, to wa zai wani aiki, wa zai bi wani, wa zai girmama wani, wa zai wa to ma wa zai abin da za a siya da kuɗin. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya da imani. Shi yasa jiya nake cewa muna layi a bankuna don kar mu asarar kuɗin mu, muna layi a gidan mai don mu cika tankunan mu da mai, to mi layi akan harkar lahira don kar mu asarar lahira. Wannan darasi ne. Kuɗinka ka je ka kwana a layin banki saboda ka samu mai, ka je ka kwana a layin gidan mai, amma ba a ganka kana kwana a masallaci a buɗe don ka samu lahira ba, ba a ganka kana cunkoso wajen zuwa majalisin karatu domin a je a samu lahira ba. To kaga a duniya ne aka ɗan taɓa mu kaɗan, duniyan nan ce aka ɗan taɓa mana ita kaɗan, duk mun ruɗe. To ina ga ce kuma ranar da zamu haɗu da Allah mutum ba shi da aiki mai kyau. To da kan ka ga musifa ta taso a duniya, to ta tuna maka ta lahira, sai ka ɗau darasi daga abin da ke faruwa. Kada wannan ɗin ya dame ka, wannan mai wucewa ne, amma ya koya maka darasin lahira. Irin su corona nan da aka yi, duk kamata ya ta nuna mana lahira. Duk girman duniyar nan gabaki ɗaya aka rufe ko'ina, da gurin ibada da gurin fasikanci, duka aka ce kowa ya tafi gida ya zauna. Dan abu kaɗan Allah ya turo wanda ido baya gani, walillahi junudu samawati wal ard, amma ya tada hankalin duniya. Na ga Allah ya turo wani babban abu murgujeje wanda kowa yana ganin sa, ya zo ya dinga murkushe mutane. Girgizar ƙasar nan, ka duba yadda ta tada hankalin duniya, 7.8. Ina ga a ce 100 by 100 ne, 7.8 ta tada hankalin duniya.
Ko ta baiwa Allah ya kasuwa tana can garin aka yi wannan girgizar ƙasar, ta bugo mun ta ce, "Malam, na ga alƙiyama, na ga alƙiyama, wato abin da ake faɗa da tashi alƙiyama zai faru, ni na gan shi da ido." Kana gida hawa bene mai hawa 30 da wani abu, ka fito ka ga ya rabe biyu, ka ga ya rabe biyu kawai. Ka san mu Allah ya taimake mu nan ba a wannan girgizar ƙasar, sai dai a girgiza mana tattalin arziki ko a girgiza mana muna mu girgizar ƙasar ke kowa da irin nasa musifar. To ma muka ga wannan sai mu yi ta istighfari. Ka zo kai ta surutu, wannan kuɗi, wannan kuɗi, ba zai canza komai ba. Kawai ka koma ka je kai sujjada. Allah, kuɗin nan da sabon da tsohon duk suna hannunka, da na bankin da na gidan, Allah da hannunka suke. Allah, ko mai wani iri za a shiga, Allah ka sa mu raba imanin mu saboda wannan. Allah, wadata a hannunka take, ko an canza kuɗi ko ba a canza kuɗi ba, wadata a hannunka take. Allah, ka wadata mu, ka tsare mana aƙidar mu da mutuncin mu, ka sa mu yi kyakkyawar rayuwa mu gama da duniya lafiya, sai ka samu nutsuwa. Amma in ka biya wannan duniyar, gobe a canza, jibi a canza, gara ai kaza, sai baƙin ciki ya kashe ka. Amma kawai yi sujjada, da musifa ta zo a duniya ta mai da kai ga Allah. Zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuzikahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ce so nake ku dawo, ku dawo gare ni, kuɗin hannuna suke. In dan adam dan uwanka zai zo ya kame kuɗi ka shiga musifa, ina ga Allah ranar da ya kama ka, ranar da Allah ne ya kama ka, dan uwanka ne fa ya kame kuɗinka, ya danke kuɗinka, ya riƙe kuɗinka, kana ta surutu, kana ta ihu, wayo Allah a riƙe mun kuɗi, inna lillahi. To kuma ranar da Allah shi ya riƙe kaya zai. To da ka dinga koyan darasin lahira daga abin da ke faruwa a duniya. Amma muka yi ta dama wannan ba daina faruwa zai ba. Annabi ya ga mana kiyama ta kusa tashi, za a yi zamanin da manzo Allah ya faɗa yana nan tafi. Za ka ɗauko buhun kuɗi, buhun kuɗi, ka tari mutum ya ce ba na so. Ka duba yadda mutane suke bala'in son kuɗi, bala'in son kuɗin mutane, amma Allah zai mana wata irin jarabawa da za a ɗauko kuɗi a baka ka ce baka so. Kaga an doshi gurin. Wannan takaddun dama kimanta su ake yi da kuɗi. Ranar da aka ce takaddun hannunka an daina karɓa, wa za ka ba ya karɓa shi? Kai kuma sai ka ɗauko biliyan guda ta tsohon kuɗi ka ba mutum, ce wallahi to wannan ai shara ce. Kaga abin da manzo Allah ya faɗa an doshi gurin. Sai a yi gari nan gaba kana da biliyan 100 amma kuma kana bara a baka naira 10 ka ci abinci. Yana da miliyan 100 a banki amma ya zo cinikin 1000 ta gagare shi. Darasi ne yan uwa, mu tuna lahira, mu tuna Allah. Kan mu tsaya muna ta magana akan wani, ana ta tahlil, ana ta ya za a yi a fita, ya za a fita. In Allah ya ce a fita, ba wanda ya sai tare. In Allah ya ce a shiga kuma, kowa ya zama dalilin shigar. Mutane kawai dalilin suke su ba na a shiga bala'i ko su zama dalili na a fita daga bala'i, amma a hannun bala'in da fitar da shiga ba hannunsu yake ba, sai dai su zama sababi. To da kaga haka sai ka koma ga Allah. Yace inna minan nasi nasan mafatihu lil khair maghaliqu lil shar, wa inna minan nasi nasan maghaliqu lil khair mafatihu lil shar. Faduba liman ja'ala Allahu mafatihal khair ala yadayhi, wa wailun liman ja'ala mafatihal shar ala yadayhi. Manzo Allah ya ce mutane makullai ne, mabudai ne. Mutane duka na duniya mukulli ne da mabudi. Wani zai zama mabudin alheri, makullin sharri. Wani kuma zai zama mabudin sharri, makullin alheri. Sai ce madalla da mutumin da Allah ya sanya mabudin alheri ga al'umma a hannunsa, tir da mutumin da Allah ya sanya mabudin musifa ta al'umma a hannunsa. Kaga misali ya faɗo so da haka mutum ne sai dai zama kulli ko zama makulli ko mabudi. Kai abin da za ka yi da kaga an kulle, ya ce Allah kai ka kulle. Kaka dinga kallon wannan ka ce laifin shugaban kasa ne, laifin gwamnan banki ne, sam laifinka ne. Karama kallon aca laifinka da baka ɗauki darasi da haka ka koma ga Allah ba. In Allah ya ga dama, ai ba ko da shugaban ƙasa ko wani ne ya zo, ko ma wani sabo ne ko tsoho ne, ko in Allah ya ga dama ya saka a wahala sai ya saka. In ka tsaya kana jingina wa mutum baka koma ga Allah, to baka ɗauki darasi daga abin ba.
In Allah yana so ya sa ku a wahala, sai ya sa ku a wahala ta hannun wani. In yana so ya buɗe muku, sai ya sa ku a hannun wani. Saboda haka shi wannan sababin buɗe alheri ne ko sababin kulle alheri. Amma mai kullewa, mai buɗewa na hakika shine Allah. Saboda haka an ga wannan, sai a koma ai ta istighfari, ai ta sallah, ai ta addu'a, ai ta a cika masallatai. Amma a zo a shiga ai ta bayani da ƙwararru, su ta mana bayanin ƙwararru. Shi ma kuma ƙwararren musifa ta same sai kaga ya rasa inda zai sa kansa. Shi ma ya je bai ji albashinsa ba, sai ya shiga wani abu. Dama na ji an ce ba a sallar nafila idan ana huɗu ba, kuma na ga wasu na yi. Eh, ka tashi kana zaune, sai da liman ya hau mambari sai ka tashi ka ce za ka yi nafila, shine ba a yi. Amma yanzu ka shigo ka tara ana huɗu ba, to kafin ka zauna, ai dama akwai ka'idar ka tana nan, kar ka zauna sai ka yi nafila. To wannan ce ai karama kalla. Dama ka shigo masallaci ba za ka zauna ba sai ka yi nafila. Kai ko da kake zauna ana huɗu ba, me yasa za ka tashi ka yi nafila ko bayan fara huɗu ba? Wannan aka hana. Amma kai da ka shigo bai kamata ka zauna ba sai ka yi nafila, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iza jaa ahadukumul jum'ata wal Imamu yakhutubu falyusalli rak'atayn wa yatajawwaz fihima." Wanda ya shigo masallaci ya tarar liman yana huɗu ba, ya raka'a biyu, amma kada ya tsawaita. To kajin da magana take aka maka. Ne ce malam, wani lokaci ana cewa idan mutum ya sa azurfa a hannunsa waje samu kariya daga aljanu. Ba gaskiya ba ne. Wannan azurfa ana sa ta ne kawai don koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko don kwalliya. Mu dai wannan mun ji hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa zoben azurfa, shi yasa kawai muke sawa don koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ma wani itikadi cewa wannan azurfa tana ƙara wani abu ko tana rage wani abu. Ba ta tunkuɗa sharri, ba ta jawo alheri. Koyi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa zoben azurfa, ruwa muka sa. Halas, ya sa a hannun dama, kuma ya dan daɗe sai ya dawo da shi na hagu. Ya sa a hagu, ya sa a dama, ba wani matsala. Ka sa a hagu ko ka sa a dama, shikenan. Ko na zinare kuma ya hana sa na zinare, ya hana sa na ƙarfe, ya hana sa na zinare. Na zinare sai ga mata kadai, banda maza. Na ƙarfe kuma da maza da mata duka haramun ne su sa zoben ƙarfe, domin sa ƙarfe a jiki alama ce ta kana neman maɗauri. Shi ko maɗaurin yan wuta fi silsilatin zar'uha. Don mutum yana sa ƙarfe kamar yana cewa ankwa, kamar yana cewa sa masa ankwa ne a lahira. Shi sa ba a ado da ƙarfe. Ƙarfe sai dai a yi su magirbi, su dagi, su gatari, su cokali, su lauje. To aikin ƙarfe kenan, amma ba kayan kwalliya ba ne. Hilyatu ahlin nar, din da yan wuta za a daure sai ka ji an ce hadid, da ƙarfe ake daure su. To me za ka sa a jikinka ƙarfe? Amma azurfa namiji zai sa, mace za ta sa. Zinare mata za su sa, maza ba za su sa ba. Karfe maza ba za su sa ba, mata ba za su saka ƙarfe ba. Ka je da al'amarin yake. Ne ce Allah ya ƙara tsawon kwana mai amfani. Malam, menene hukuncin wanda ya yi sadaka da kuɗin da ba na halal ba? Sai dai ba sadaka ake ba. Kuɗin da ba na halal ban kana so ka rabu da su, sai dai kai takhallus min malil haram. Shi takhallus ba sadaka ba ne, neman mafita ne. Yanzu nan zan shigo ne ke mun fatawa, ya ba abokinsa rancen kuɗi miliyan 320. Bayan 'yan kwanaki sai dawo masa da miliyan 320 da ko miliyan 18 a kai. Domin hukuncin 18 da nace ba halal ba ne, don kuɗi ka bashi rance, ba kasuwanci ba, ba riba ba, shi kuma ya ɗora maka miliyan 18. Sannan miliyan 18 ɗin nan ba wai alkawari kuka yi da shi akan zai ɗora maka wannan kuɗin, kaga ya zama ruwa. Amma da kai ne kawai ka bashi rancen miliyan 320, da ya tashi dawo maka da kuɗin ba tare da alkawari ba, don jin daɗi sai ya ɗora maka wani abu, ba al'ada ce ta nuna haka ba, ba sharaɗi kuka yi ba, to wannan jin daɗin biyan bashi dai sai ka karɓa. Amma in yarjejeniya kuka yi, to wannan miliyan 18 ɗin da take hannunka nace ba halal ba ce. Yace to za a yi da ita? Nace za a iya masallaci. Nace a duk aikin Allah ko ba za ka yi da ita ba, don shi aikin Allah so ake a yi abin da zai dawama, shi ko haram so ake a kuɓuta. Da ka nemi marasa lafiya da masu jin yunwa ka rarraba musu, ba da niyyar Allah ya baka lada ba, sai da niyyar ka rabu da kaya, ka rabu da wuta. Eh malam, wani lokacin ana cewa idan mutum ya to shine ne, idan mutum ya je wurin boka yayi ƙaramin kafirci ne ko kuwa babban kafirci ne? Kakkaje kawai, karama kalla, kakkaje. Da ƙaramin da babban da hatsari ne, kuma ƙaramin ƙofa ne zuwa ga babban.
Kuma ƙaramin nan da ka ji ana cewa ƙarami, ba kawai ƙarami, ƙaramin kafirci aka ce, ba ƙaramin laifi ba. Ƙaramin kafirci kuma ya fi zina, ya fi caca, ya fi luwaɗi, ya fi shan giya, ya fi duk wani laifi da kake ganin da bai kai shi ba. So ka bar shi kawai da ƙaramin da babba, Allah ya tsare mu.